Wato haƙƙin iyali wajen kula da su ta kowane fanni ma, amfaninsa muke tattaunawa a kai a cikin halin da ake ciki a halin yanzu.
Da ake tauyewa, wanda ake tauyewa.
To dama da muka fara wancan satin mun ce lokaci ba zai bayar a ƙarasa ba, amma insha Allahu za mu ɗora wannan satin. Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai Rukayya Adamu Gwammaja. Rukayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro.
To bari kawai mu tafi gadan-gadan. Ba jira, ba jira sunan wani yaro wai suke ce mishi ba jira.
Kai tsaye? Eh, zafi zafi ba.
Eh, sai gashi yana ta jira, yana ta jira.
Wuya?
Yanzu.
Wataran ma sai an jira shi.
A to.
Mamaki ba. Allah ya datar da mu.
Amin.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shiri ne ƙarashe na wanda ya gabata. Mun ɗauko wani tattauna ne akan haƙƙoƙin mata da ake dannewa ko iyali. Kamar yadda muka faɗa a gabatarwar wancan satin, mun yi amfani da kalmomin ne irin na yaren iyalin. Da duk sanda ka ji an ce ana danne haƙƙi, to mai haƙƙin ne yake magana. Amma shi mai danne haƙƙin yana da wani abin da zai canja wa tuwo suna. Kamar yadda sukan yawan faɗa, duka ko haram ne mutum yake ci, za ki ji an ce alherin ofis ko wani abu makamancin haka. Sai a ba wa abun wani suna wanda zai zama mai kyau. To amma shi wanda ka cutar kwa zai fito da abun ne tsare-tsare, sai mata da yara su ce babansu yana da tauye haƙƙi. Har Hajiya ta ba da labari mai ɗan ban dariya, wai ta tambayi wasu wai shin maza suna danne haƙƙi, suka ce guda nawa ma. To me yasa muka zaɓi shirin? Mun ce mun zaɓa ne domin fito da karin maganar Bahaushe da ya ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Baya maganin yunwa.
Duk inda ka kai da kauce-kaucen wai kar ka saurari ƙorafi a gurin iyalinka, ƙorafin yana nan. Wani lokacin kuma ana samun arashi ma shaiɗan ya dinga yi wa ƙorafin ban ruwa har ya girman da kai ma ba za ka iya lura da shi ba. So amma wataran idan ka ji alal aƙalla ka samu direction. Shi ya sa gwamnatoci musamman masu commitment suke biyan wasu ɗaukacin mutane, Anty Lami, kawai don su je su dinga dubo musu, su nemo musu sirrika na ko abokan gaba ko kuma wasu sirrika da suke tafiya a ƙasarsu. Saboda ba tare da sanin me yake tafiya a ƙarƙashin ƙasa ba, wataran za ka yi mamakin inda subject ɗinka zai je. To wannan wani abu ne da yana sa mata depression, yana sa su ma typical hauka, yana sa wa aurarruka su mutu bayan miji yana son matarsa, mata tana son mijinta. Yana saka 'ya'ya su ɗauki iyayensu ma maƙiya, musamman maza, har ya zama ana fata da addu'ar Allah ya kashe uba. Bayan kuma duk abin da yake ne, kawai abin da ya ba da gab shine ba a buɗe ƙofa na sauraron damuwar tasa a bashi clarification ba. Wata damuwar ba sai an saurare ta na kai tsaye ba, za ka iya saurarar ta cikin dabara da wayo. To dalilin ɗaukan shirin shine mu fito da waɗannan
Sannan ka dai mura ta hana ka sakat ko? To, a rage masa AC.
mu fito da damuwar domin mu ga mu ɗan fito da wata daga ciki domin mu da maza da matan duka mu kalla. To me yasa mata suke damuwa shi ma mun faɗa. Daga cikin abin da yasa mata za ka ga duk yawan abin da kai musu na alheri baya hana su ga gazawar. To dukansa shine na farko akwai ɗan adam ya fi iya ƙorafi, ya fi gane babu akan da akwai. Malamai suna yawan faɗa da muna gane waɗannan da ya ke suna ni'imomi da Allah ya mana muna kallon su da ba mu koka akan wani abu da muka rasa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da za ku ƙididdiga ni'imomin Allah to da ba za ku iya ƙididdige su ba. Saƙon da yake cikin wannan cewar da mun tsaya ƙididdige ni'imomin da Allah ya mana da ba mu samu ƙofar yin ƙorafi ba. To ita ma matarka yana ɗaya daga dalilin da yasa take damuwa da iyalinka saboda mun fi ganin abin da muka rasa. Shaiɗan ya fi hasko mana shi kuma ya fi mana tasiri a rayuwarmu, amma abin da muka samu ba ma ganewa. Shi ya saka yawanci bakka gode wa Allah akan lafiya sai kai rashin lafiya.
Ƙwarai.
Ba ka gode wa Allah a halin da kake ciki sai ka rasa wannan abin. Sai ka ga mutum yanzu yana cewa shi da ma zai zauna lafiya ko babu abincin. To da sannan na biyu akwai sabo wanda yana cikin sabo da ɗabi'antuwa na ɗan adam. An faɗa cewa duk abin da aka saba yi wa mutum to yana zamar da shi haƙƙin da har yake damuwa idan ba a yi ba ko da ba haƙƙi ba ne. Sannan wataran iyalinka suna shiga damuwa saboda ba su san dalilin da ya sa ba ka yi musu abin da kake so ba, abin da suke so ba.
Suke so.
Ba su san dalili ba.
Wani yana tsari, Anty Lami, yana ta tanadin ya ne in ya mutu iyalinsa ba za su sha wahala ba. Ya yi saving, ya ƙi ci, ya ƙi waye wai don samu su kuma suna ganin sa a maƙiyi.
Ƙwarai ya ƙi musu.
Shi kuma ya depriving amma ya kasa gamsar da su. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala yake ya kawo ayoyi da yawa da suke gamsar da bayi irin ni'imomin da ya musu da tanadin da ya musu. Saboda wannan ne zai tafi da su. Sannan daga na ƙarshe abin da yake sa su damuwa da muka faɗa, akwai tunzurawan manazarta. Manazarta abubuwa, wato Anty Lami, mafi yawan lokaci garin gwargwadon su na su kira a gyara ko su fito da wani abu, sai ya zama suna tunzura iyali, suna har iyalai su gamsu cewar jagoran wannan iyalin ya azzalumi ne kuma macuci ne. Sai su shiga damuwa kuma sai wata ran da yawa, Anty Lami, sai su tsinci kansu a tsaka mai wuya. Wata 'yar uwa mai albarka muka yi magana da ita. Daga yadda take magana za ka san a tashin hankali take na dab da ta shiga depression ko ta shiga hauka. Amma sai take cewa abin da ta yanke shine za ta kashe aure. Kuma 'ya'yansu bakwai.
To.
Ga wahala, ga wane ne, ga irin ɗabi'un namijin ba na gari ba. Na ce to 'ya'ya bakwai duka mata ko ɗaya ne namiji?
To. Kai.
Na ce to yanzu in kin kashe aure ina za ki da 'ya'yan?
Ai to.
Ban masa 'ya'yansa. Na ce to kin yarda su yi wannan rayuwar baki?
A?
Yanzu da jagorancin ki ga suke. To sai ya zama an fito da mutum wata illa kuma ba a bashi mafita ba.
Ga to. Mafita ba.
Sai ya zama zuciyarsa a cunkushe kamar ta fashe. Sai ya saka ko da yaushe sai ga mata suna cikin damuwa da masifar wanda da ba dan an tunzura su ba, damuwar ba ta kai inda suka kai ba. Wani mai azanci ya ce mafi yawan social issue, matsalolin zamantakewa, matsala a gaskiyarta 10% ce, 90% kuma ziga ne da tunziri da rashin dawowa cikin hayyaci. Me yasa su maza suke kasa sauke wa'innan haƙƙoƙi da mata suke? Su ma da ɓangaren za mu faɗi kamar abubuwa guda biyar sai mu wuce. Siffar shugabanci muka faɗa a wancan. Mafi yawan lokaci, Anty Lami, duk yabon da kuke mutum in ya zama shugaba kuma sai a ga rauni ya fito wani ɓangaren, a ga yana da sakaci da shi.
Rauni ya gaza ta wani gurin.
Sannan na biyu, daɗewa ana yi. Haƙƙoƙin iyali wani abu ne 24/7. Ko da yaushe kana cikin hidimar, kana cikin fitar da haƙƙin. Anty Lami, suna buƙatuwa gare ka kai miji 24/7, ba hutu. To na uku, yawan hidimar. Hidimar da yawa, hidimar da yawa. Mafi yawan lokaci hidimomin da ake yi akan iyalin za ki ga, Anty Lami, sun yawa. Wani aka ce ya ce wai da Allah me zai ya burge matarsa? Aka ce sai ya zama abokinta, sai ya zama ƙaninta, sai ya zama wanta, sai ya zama babanta, sai ya zama babarta, sai ya zama ƙawarta. Duk ya iya taka rawa a matsayin rayuwarta sannan ya zama hadiminta. Ya zama da aka tashi kan a gama lissafa ya gudu. To hidimomin iyali suna da yawa yake sa wataran namiji in yayi wasu abubuwan kawai sai ya yi watsi da su, ya ga kawai ya yi iya iyawarsa. Ko da Allah Subhanahu wa ta'ala abubuwan da ya ɗora mana in ka kwatanta da abubuwan haƙƙi da yake kai na iyalai sai ka ga gaskiya abin nasu da yawa. Wannan yana ciki. Sannan abu na huɗu, ganin kamar ita ma matar tana da haƙƙi. Mafi yawan lokaci mata sukan yi ƙoƙari su shiga gudanarwar gidansu. Su ma su ce da shawararsu za a tafi. To in kuwa ka ce za ka kawo, if you take the authority, in dai ka ɗauki wani ragamar zartar da wani abu, to dole sai ka ɗauki kuma wani responsibility.
Ragama.
Ba zai yiwu ka ɗau authority kuma ka ce responsibility wani ne zai ɗauka gaba ɗaya ba.
Wani ne zai yi ba zai yi.
A'a, kin isa a gidanki, to tunda kin isa sai ki kawo wani abu a gudanar. Yawan tunanin maza kenan yana ɗaya daga abin da yasa suke kautar da haƙƙi akan wasu abubuwan.
50-50.
Mutumin ki baki manta da shi ba kenan. So sai masu 50-50.
Su biyu ma ko uku ba. Eh, ai wallahi su biyu ne ko uku.
To kun ji mata, wai akwai mai son aure amma shi wacce za a yi 50-50.
Ɗayan ma har ya faɗi yadda za a tsara abu.
Eh, yadda za a tsatsara kashe kuɗin, kin ji ba? Wai mai aiki mai gidanta ko 50-50. To ya ma yi ƙoƙari, wasu ba sa son 50 ma. To dangane da mun zo kan gundarin abin da muka faro satin da ya gabata, haƙƙoƙin da ake tauyewa, mun raba su gida biyu. Akwai haƙƙoƙi wanda ko mai shan giyar wake ya san haƙƙi ne. Akwai kuma haƙƙoƙi sai dai a ce bai san tasirin tauye su ba. In ya tauye su bai san to which extent suke haifar da tashin hankali ba. Sannan akwai ɓoyayyun haƙƙoƙi wanda maza da yawa, mata ku lura da wannan. Ba duka namiji ne mai kaifin hankalin da yake gane wai kaza haƙƙinsa ba ne ko yadda haƙƙinsa ba ne ko ma ya san wannan abin haƙƙi ne.
Haƙoƙin da muka fara na farko shine haƙoƙin da dole komai haukan mai hauka ya san haƙƙi ne, sai muka buga misali muka ce akwai ciyarwa. Wanda Anty Lami a cikin rahoton da ta bayar ta ce yana ɗaya daga abin da da yawan mata suke kokawa.
Suke kuka sosai.
To amma dukkan namiji ya san daga sanda ya auri mace ya san haƙƙinsa ne ya ciyar da ita. Duk da shaiɗan yana musu wahayi lokacin da mace ta zama tana aiki ko ya zama tana sana'a ko iyayenta suna da shi.
Tana sana'a.
Wani zai dinga sa ido ai ba su da imani sun ƙi yin kaza, ba su da imani sun ƙi yin kaza.
Ba sa taimaka min.
Amma da ke ita zuciya tana da alƙalanci na gaskiya. Ba za ki ji ya ce sun ƙi sauke nauyinsu ba, sai dai ya ce sun ƙi taimaka min.
To, shi ne kawai.
To tun da ka yarda taimaka maka za a yi, ashe dai nauyi naka ne har yanzu.
Sai a bari sai da niyya.
Yawwa, to yana ɗaya daga ciki. Sannan muka ce to akwai na biyu, za mu haɗe su kamar guda biyar sai mu yi musu sharhi. Akwai na biyu gurin zama, akwai na uku lafiya, akwai na huɗu lura da ilimi, ilimin matan da iyalin gaba ɗaya.
Gidan.
To waɗannan abubuwa ne Anty Lami wanda duk haukan mai hauka ya san waɗannan abubuwan haƙƙi ne. To amma muna ba da shi a tauye ko a da niyya ko ba niyya ko kuma a wulaƙantar da shi. Wata ta ce yana dangware musu abu ya fitarsa, ya ishe su bai ishe su ba, ya yi bai ba babu ruwansa. Wani ta ce in ma ya fita yana satar jiki da kansu. Wani yake gan ya ce in ya tashi da asuba sai ya fita da wasu kayan, sai ya sa a leda ya rataye a soron gidansa, da doguwar riga ya fita. To ya ce in ya dawo zai zauna ya lazimi da ya ce in ya dawo sai ya tsaya a soro ya sa kayansa, ya sa rigan nan a cikin leda sai ya rataye sai ya gaba.
Ne da ya rataye ta sai ya dawo ya ɗauka.
Ya ce wataran ko sai ya zo da babur ƙofar gidan ya kafe, ya shiga, tana leƙuwa tana ganin babur ya fita sai ya bar babur ɗin sai ya gudu. Ya ce wallahi ya san ba abin da za a ci a gida.
Ikon Allah.
Alal aƙallin ka tsaya duk abin da za ku yi, ku tsai da wata matsaya ka fitar da haƙƙi.
Shi ne.
To menene daga cikin illar wannan? Daga cikin illolin wannan yana zare tausayi, wannan mawadda da rahama da take zuciyar iyali tana fita. Anty Lami, duk wanda ka tozarta haƙƙinsa basic na tushe, to yana jin baka ƙaunarsa, kuma yana jin shi ma baya ƙaunarka. Idan muka kalla bil akas, duk wanda ka kyautata wa jiblatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, an ɗabi'anci zuciya akan san mai kyautata mata.
Mai kyau
Daga cikin kyautata akwai wa'innan. Da yawan maza za su ce ai mata ba su da godiya, za ka yi shekaru kana ɗaukan wannan nauyin. Anty Lami, Bahaushe azancin magana yake cewa kada Allah ya kawo ranar yabo.
Ranar yabo.
Wace ce ranar yabo? Ranar da za a dinga tuno alheranka. Mun faɗa a farkon shiri, wataran wallahi ko bayan baka yabon zai zo a san da ya cancanci yabo.
Sosai.
Wataran wani yabon na ganin fuska ne, amma wanda ya yabe ka san da bakka nan ko san da babu abin.
Baka nan.
Kowa ya tuna bara ai bai ji daɗin bana ba.
Gaskiya ne. Bai ji daɗin bana ba.
Saboda haka da wannan, to amma da mafi girman illa shine yana saka ƙiƙi juna, yana cire tausayi, yana saka damuwa mara iyaka. Shi ya saka da yawan lokaci muna zaune da iyalanmu amma mu da su babu mawadda ba rahama. Ƙiyayya ce katutur a ciki. Daga cikin abin da yake saka ƙiyayyar akwai tauye haƙƙi. Sannan na biyu akwai bayyanar da tauye haƙƙi. Mu kula maza, wani Anty Lami gogagge ne na wanda idan ya ba wa gidansa tuwo, to zai zauna a ci tuwo da shi. Za ki ji suna iya ba da shaidar cewar ko me muka ci shi yake ci. Yana rage musu ko da baka kai standard ba. Amma akwai waɗanda rashin gogewarsu ta kai ya sai abin da yake buƙata na kuɗin da zai ishi duk gidan kuma ya zo gaban 'yan gidan ya ci. Ya zo gidan ko inda ya ga za a gan shi. Akwai matar da take taɓa gaya min Anty Lami tana kuka, ta ce wallahi a nan zai aika a siyo abu ko ya siyo daga wani gurin, sai ya zo falonsa zai buɗe. In an ma yi sa'a an yi tuwon a ranar ya ture shi gefe, ya ci ya sha lemo ya komai. Ya ce to akwai wani ɗan ƙaramin ɗansa na biyu ba autan ba. Ce shi ne za a ɗan rage ma ko yana bacci. Ce amma su da ita da 'ya'yansa suna kallo.
Eh.
Kuma sannan ya tafi ya kwanta yana jiran Allah ya mishi rahama.
Rahama.
Yana da kurin ya ce wai ai shi ne mai nemowa, mai nema in baya ci wataran sai a nemo.
Ba ne wataran sai an nemo
Haka suke ce.
To bakka da azancin da za ka yi abin ta yadda baka cutar da zuciya ba?
shi.
Ai akwai dabara.
Akwai dabarun, in kuma ka ce ba dabaru ba ƙarya ba ne. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin Allah, ya fi mu dogaro da Allah, ya fi mu sakankanciya da shi. Amma ya yi abubuwa da za su rage wa mutane damuwa. Ko me aka shiga na tsanani shi yake tafiya gaba. An ce an taɓa jin ihu a Madina, mutane suka fito hankali a tashe, sun zaci ko hari ne ko aka kawo, kowa ya shigar yaƙi ya fito. Da suka fito sai suka ga annabi yana dawowa daga gun, shi ya hau dokinsa ba siddi.
Daga gurin.
Allahu.
Haka ake gani, dabaru ne da za ka saka soyayya a tsakanin iyalinka. Idan ta kama kana da larurar da za ka ci kaza, idan ka je lokacin da ka ɓuya a wani guri ko ka samu keɓantaccen gun da za ka ci, Anty Lami, ina ga kamar ka rage raɗaɗi. Su
Ba su gani
Ba su gani ba.
ga kai ma a gabansu ka ci naka. Amma ka bayyanar da ni'ima, ka sa kaya masu tsadar tsiya, ka zo su ka hana su mai arhar tsiya. Ɗakinka da komai na fanka ne na jin daɗin rayuwa, su kuma babu mafici.
Babu.
Idan aka ba wa albasa ruwa, ya kuwa ma a yayyafa mata.
Ya kuwa sosai.
Zai saka maka za ka zo ka yi raunin da suke da shi, su kuma sannan sun yi ƙarfin da kake da shi a sannan.
Ah, wane mutum.
Saboda haka yana da illa, maza mu lura ko da ba don umarnin Allah ba, don kiyayewa da kuma zaunar da domain ɗinmu inda za mu rayu har mutuwanmu lafiya, mu yi wannan. Mu kiyayi gobe idan mun yi rauni. To wa'innan haƙoƙi na farko kenan suna saka gaba. Sannan na ƙarshe da za mu tsaya, suna saka ‘ya'yanka su fita su tozarta mutuncinsu ko addininsu. Da yawan mata, Anty Lami, musamman sakarkaru na yanzu da suka samu ruɗu, wasu masu da'awa suna cewa za ki iya kowane irin zunubi ne don ki ci abinci. To ya shiga ƙwaƙwalen wasu da yawa tsakanin ‘ya'yanka da matanka. Yanzu za ka je ka ga a kan titi yadda wasu ‘yan matan suke bara ko wasu iyayen suke yin bara. To ko da za su yi bara, ka tabbatar ba da haƙƙinka ba ne, kai ka sauke. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi, man dalla alal khairi ka fa'iluhu. Man dalla alal sharri ka fa'iluhu. Duk wanda ya buɗe ƙofa ko ya tunzura aka yi wani abu na sharri yana shi, to yana saka yanzu yara, yanzu sai ki ga ƙaramin yaro ya bi wata hanya lalatacciya da za ta rushe masa rayuwa saboda tozarci na haƙƙi da ya samu daga ɓangaren shugaban gida. Saboda haka lallai mu yi taka tsantsan idan duka mu yi summing up ɗin abin da zai yi wannan, Anty Lami, shine zai zare albarka a neman ka ya baka wujiga wujiga. Kuma wallahi ɗan adam baya zama ba aiki. Ka yi ta iyalin naka ne ko ka je kai ta wani, ko kai sharan masallaci ko kai kasuwa.
Ko ƙwarai da gaske. A masallaci ko ta kasuwa ba.
Ka je ka samu wata lalatacciya a waje tana sa ka a masifa. Ɓangare na biyu wanda shine muhimmi a shirin shine ɓangaren haƙoƙi waɗanda suke ɓoyayyu. Da yawan maza suna da wani mentality cewar kamar mata kamar wasu bayi ne da ka siyo su. Saboda haka kai shugaban gidan, biyan buƙatarka da jin daɗin rayuwarka shine dalilin kafuwar iyalin. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, da ku da matan kowa yana da haƙƙi akan kowa na kyautatawa. Har wasu suna kafa hujja da hadisai a babbauɗe, sai su ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce in namiji ya nemi matar shi bata zo ba, mala'iku za su tsine mata kaza da kaza, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma baya tunanin wannan, shi baya tunanin ita tana da wannan haƙƙin.
Tana.
Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. To daga haƙoƙin wa'innan ɓoyayyu da za mu faɗa shine zama da sauraron damuwar mutum. Da yawa wataran maza suna la'akari su lura cewar matarsu tana cikin matsananciyar damuwa, amma suna raina su dalla da rabu da shi sha-sha-sha. Daɗi take ji da ta samu abinci, mu da muke fita mu struggle, mu da muke fita yadda muka taɓa faɗa a wannan shirin, Anty Lami. Idan giwa ta cire ƙirare, ta kada bishiyu, ta kwanta tana baccin gajiya, shi ma zomo in ya kada ciyawa haka zai yi. Daidai ruwa daidai tsirki.
Ko daidai tsaki sosai.
Saboda haka kada ka raina iyalanka, ka raina matarka da 'ya'yanka, ka raina damuwarsu, wai ai dala rabu da su. To yana ɗaya daga tauye haƙƙi da kuke. Wannan abin da ka ƙi sauraron su, wallahi za su gaya wani.
Sosai.
Ba zai mutu a iya zuciyarsu ba. Kuma ni'ima ne ma su gaya wani ko da zai ba su mummunar shawara. Anty Lami, babu wanda ya fi ba da mummunar shawara irin annafsul ammara biso. Mummunar zuciya ba ta haɗu da shaiɗan.
Wai.
Shi yasa a cikin symptoms, alamomi da aka sa, Na suicide, mutum zai iya kashe kansa, Anty Lami, daga cikin manyan alamomin ko akwai mutum mai yawan shiru-shiru. Yana cikin damuwa yana shiru-shiru, saƙe-saƙe yake. Wallahi saƙa yake ya kwance, baya sharing.
Baya sharing da mutane ballantana a samu yawwa.
Balantana ai opposing ko a samu mafita. To lallai wannan yana ɗaya kenan na farko. Sannan na biyu daga cikin haƙƙoƙi da su kuma ake tauye su waɗanda ba sa kaiwa hankalin mutum shine akwai yanayin iyalan matarka. Yadda muka taɓa faɗa a wannan shirin, akwai mijin da ya yi wa gidansa komai zancen gaskiya na kyautatawa. Amma uban da uwar wannan matar da ƙannenta da komai suna cikin wani tashin hankalin rayuwa. Shi kuma yana ganin wannan ba shi da alaƙa da shi.
Ba ruwan shi da su.
Idan ba ta zauna lafiya ba, ba za ka zauna lafiya ba. Kuma wannan yana forcing ɗinta ta shiga sata don ta kyautata a gidansu idan buƙatar ta kuɗi ce. Idan buƙatar na ta je ne, zai iya forcing ɗinta ta fita daga gidanka ba saninka. Idan buƙatar ta mene ne, duk nau'in buƙatar ɗaiɗai ne wacce za ta ji daɗi ta yi bacci da kwanciyar hankali lokacin da wannan immediate family ta suna cikin masifa. So da haka yana ɗaya daga damuwar mata wacce take saka su a masifa da maza hankalinsu ma baya kaiwa. Wajibi ne ka lura da yanayin da iyalinka, iyalin matarka suke ciki. Na biyu kenan. Sannan abu na uku, wajibi ne, yana ɗaya daga ɗabi'un da muke kautar da kai, haƙoƙin da ake tozartarwa, fahimtar matarka da rayuwa. Anty Lami, da yawan lokaci ba ma damuwa ya mata wai suka fahimci rayuwa. Akwai matar da tun kan ka aure ta wallahi ita abin da gidansu suka ɗora mata, gidan miji wani masana'anta ce ta zo ta tara kuɗi ne.
Kuɗi ba.
Gidan miji gidan ai tsafi a mene a mallaki miji kawai ki haifi 'ya'ya ki ci gado. Gidan miji gidan kaza ne. A'a, akwai wanda ƙawayenta ne suka yi mata barbarar tunanin. To shi ma yana ɗaya daga damuwar da take kai mu ga matsalolin da har za a zo a samu lokaci mace ta yi ƙoƙarin kashe ka, wallahi batta wannan tunanin a rana ɗaya. Mindset ɗinta ne, ƙwaƙwalwarta ce ta zo ta fahimci wani kaza, ta fahimci an zalunce ta, ta fahimci kaza ne mafita, ta samu wasu da suka yi aiding ɗinta a yau da gobe.
Ƙwarai.
Sannan wannan rashin kula da mindset ɗin, Anty Lami, Turawa sukan ce what differentiates the best from the rest is mindset. Tunanin ce shi yake warware mutum cikakken mutum na gari da kuma shauran. To idan baka kula da wannan tunanin mindset ɗin matarka ka fahimci ita ya ma ta fahimci rayuwa. Akwai matan da gaba ɗaya sun fahimci rayuwa idan suka yi aure kamar sun siyo bawa ne babba wanda rayuwa bai da wata rayuwar sai tasu.
Gaskiya. Sai tasu.
Shi yasa in ka zo ƙarin aure za a ga tashin hankali. Saboda tana ganin kamar dukiyarta ce ta gado za a raba a ba wani. Sannan daga cikin damuwoyin da ba ma a ganinta ta ci daɗi da wahalar ka ne.
Bayan duk wahalar da kuka sha tare. Eh mana.
Akwai damuwar da kuma ban ma gane ta ita ma, akwai canji a jikin mace. Dukan mata suna experiencing ɗin changes lokacin da shekarun suka fara ɗagawa. To be precise, ko mu faɗi misali guda ɗaya, lokacin da mace take canji na al'ada ko farawa idan tana ƙarama ko denawa idan ta girma.
Idan ta girma.
Akwai ɗabi'u da yawa da ake cewa suna da tasiri a yadda za ta dinga mu'amala da halayya. To da yawan maza ba sa lura da wannan. Anty Lami, shi yasa a wannan gaɓar a mafi yawan lokaci aure yake mutuwa. Saboda shi miji a gajeren tunaninsa wai mace ai yanzu ta mallaki hankalin kanta, bai kamata ta yi kaza ba tunda ta kai shekara kaza, shekaran mu fa kaza. Ya kasa gane yanzu ita kanta tana wani yanayin da tana buƙatar saiti. To daga nan gurin sai ki ga a lokacin ya je ya auro wata. Kin ga sai abin ya mata menene duka ga shege da hauka.
Ga shekaru ga ƙarin abokiyar zama.
Ga wannan yanayi da take, ga kuma wani bala'i da ka zo wanda shi a gurin mata da yawa kawo abokiyar zama kamar gazawa ce.
Mace.
Ba su yadda kamar siyan mota ne kana da wata ka sai wata ba. A kawai ita in ka ƙaro aure ita ta gaza ne. Shi yasa mafi yawan tambayar su me na gaza yi ma, meye ban nai ma, meye bani da shi. To mu lura da wannan, shi ma lokaci ne na damuwa wanda yawancin aure yana fita, mu gane sai mun yi haƙuri. Kuma sai ka shigo cikin rayuwa. Duk wannan surutun da mitar da kake ganin ta nai maka, idan kai ba ta yi maka ka ba ta shawara a natse ta gaskiya ba, ka daure, to za ta je ta yi wa waninka Kuma zai misguiding ɗinta. Haƙƙi na ƙarshe ina ganin da za mu ko kuma na biyun ƙarshe shine ruɗin duniya. Da yawan lokaci muna ɗaukan wai duniya nan kamar ta sahabbai ce, kowa taimaka maka yake gurin lura da iyalinka. Da yawan lokaci, Anty Lami, har iyaye na mata suna ba da matsala a kan gidan mata. Maza ba sa lura da wannan, amma sai sun shiga wahala. Akwai mutumin da ya taɓa gani ya ce in dai matarsa ta je gidansu ta dawo, ya ce wallahi sai sun ɗauki lokaci kan su saita.
Tana zai ga canji. Sai ya ga canji.
To dole sai mun lura da wannan ruɗin rayuwa, mun gane menene ya fi ruɗin rayuwa. Akwai yaro da na taɓa ganin sa, astagfirullah astagfirullah, na raina hankalinsa, ya aure. Amma daga da zama da muka tattauna, Anty Lami, da ya fahimci wani abu ko shi da kansa ya zo ya gano matar shi kawai abin da yake sa ta a masifa karatun littattafai. Wani nau'in littattafai ta samu ana turowa na online ɗin nan, da ya bi ta a hankali ya gane shi yake saka ta a duk masifar da take ciki.
Kai. Saboda abin da take gani a ciki ita ba ta samu a nan.
Ya ce wallahi gara ya ce fina-finai, ya ce fim akwai abin da ba za su iya ba. Rubutu ko in aka rubuta abin ma da ba zai yiwu ba a duniya sai a rubuta. To dole sai mun lura da wannan ruɗin. Na ƙarshe da za mu tsaya a kansa don mu samu mu ƙarƙare shirinmu yau shine haƙƙi na auratayya. Shi ma mafiya yawan maza, duk da mata da nasu, za mu zo kan nasu. Amma dai abin da muke lura shine mafiya yawan maza suna ɗauka idan ka sauke wancan haƙƙi na farko da muka faɗa, bayyanannen haƙƙi, wai ka sallami mace. Dattawa a da duk sanda fitina ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsakanin ma'aurata, abin da suke ƙwaƙwalwarsu take fara zuwa kai shine mu'amalarsu ta auratayya akwai matsala. Shi yasa aka ce inda zaman lafiya ruwa rabin cokali sai ishi ma'aurata su yi wanka su yi komai. To dole sai ka lura da yanayi da ɗabi'ar matarka ta ɓangaren zamantakewar ku na aure. Da yawan maza suna ɗauka wai har yanzu duniya tana nan, ko kuma shawara da addini ya bayar na ƙauracewa mace wai kamar umarni ne na wajibi kai haka. Shari'a ta faɗi wani sayan zance da mutane da yawa hankalinsu baya kaiwa. Aka ce za ka ƙaurace wa matarka ma ka ƙaurace mata ala firash, a kan shimfiɗar. Alal aƙalla kana monitoring, kana ganin yanayin da take ciki. Amma yanzu wai an kai yanayi da namiji musamman yana da mata sama da ɗaya ko yana da wani tsalle-tsallen da yake, wai sai ya bar iyalin shi, matarsa 'yar shekara 20, 25, 30, 35, 40, 45, wai sai ya bar ta wata 6, wata 7.
A cikin wani abu yanayi. To.
Yana nan fa, ba baya nan ba, suna kallon juna.
Eh, suna kallon juna.
Shi ga baƙin azzalumin da bai damu da wani hali za ta shiga ba. A mafi yawan lokaci wallahi wannan yana sa a shigo da ɗan shege cikin gida.
Sosai.
Mun shiga wani irin yanayi da wayannan wayoyin da muke rainawa an buɗe group da hanyoyi na tashin hankalin da da mun san su wallahi maza ba za su saki maciji a ciyawa ba.
Sosai.
Da namiji zai tsaya a kan haƙƙin matarsa. Mun taɓa shiri mancewa kika shekarun baya. Yaro ne da data ta free data ya nemi ya kashe aure. Bai da komai, amma shi miji yana ganin matarka tana group sama da 20.
To.
Wannan na sana'a, wannan na kaza, wannan na kaza. Kana zaton duka babu maza na waɗanda suke masu ƙarancin tsoron Allah da za su bibiye ta kuma ai sa'a sun same ta akan gaba. Za su samu akan gaɓar da shaiɗan ya ɓalla. Saboda haka muna kira, wannan yana cikin muhimman ɓoyayyen abubuwa. Ba duka mace ce take iya yanka bille ta nemi wannan haƙƙin ba.
Gaskiya sosai.
Ba duka mace ba ce. Wata ma ba ta nema ɗin ba ma za a biya mata tana shakara tana wani abu. Ɗabi'a ne da halitta. Kai kuma Allah ya saka ka ka zama shugaba don ana sa ran za ka iya karantar wa'innan abubuwa. Za ka dinga lura yadda idonka yake rufewa in kai ne kake da buƙata, wajibi ne ka nemar wa abinka unsur a haka zaliman aw mazluma, dole ka taimake ta. Haƙƙi ne. Mu gane akwai ɓangarorin da wallahi in ba mu taka tsantsan ba wasu abubuwan. Saboda haka yana ɗaya daga ciki. Wannan kuma wallahi yana buɗe ƙofa, duk da fitinar ta fi yawa a gidan, astagfirullah, a gidan manya, mala'u ko masu kuɗi. Mafiya yawan masu kuɗi masu wadata suna ganin samar da kuɗi da mota da barinta ta yi aiki da barinta ta je makaranta da barinta ta je ta yi sana'o'in ta wai kamar ka sallame ta. Wani har ya je ya auri wata wai ai wannan ga housewife da yake da ita, gidanta zai tafi da gidanta zai je ya huta, gidanta zai je su hira, gidanta zai je yana time, ke kin tsufa ke kaza. Malam, ka bari ita ta gaya maka ta tsufa.
Kawai.
Ka bari ita ta gaya maka. Da yawan waɗanda suke kokawa akan wannan mu'amala ta auratayya, wallahi mazansu in suka ji za su yi mamaki. Za ka yi dariya, ka yi mamakin wancan, saboda kai ai bakku da rapport mai kyau da za ta iya faɗar wannan. Wata tana jin nauyi, wata tana jin kunya. To yana ɗaya daga haƙƙin da muke kira lallai yana ɗaya daga haƙƙoƙi ɓoyayyun da suke saka mata depression, ya sa su a masifa, ya sa su a wasu nau'o'in abubuwan, har mace ka ga ta fara yin ƙawayen banza. Wasu ma mata kana zaune sakarai har gida za ta zo, kuma kai ka buɗe ƙofa.
Sosai. Ƙwarai.
Sai sanda kuma aka ƙwace ta daga hannunka za ka ce kai fa ka gano ba ta damuwa da ni, ba ta kula ni, sai na neme ta. To ka ta me ka saki maciji a ciyawa, ka bar kari ta rantu bani.
Shi zai je ya sassara kawai.
Na kusa da ƙarshe da za mu tsaya a kai, me yasa ba sa godiya mata? Da yawan maza abin da yake hana su sauke haƙƙin wai ai matan ba sa godiya. Gaskiya abin da Larabawa sukan faɗa suna cewa la shukura alal wajib. Ai ba a godiya akan abin da yake wajibi.
Ba kan.
To wannan ba magana ce ta gaskiyan gaskiya ba, da godiya akan wajibi. Amma mafi yawan mata suna ɗaukan abin da kai bai ma kai ba. Wasu kuma suna maka godiya ta fatan baki, wasu kuma suna godiya lokacin da godiyar ta zo, kuma kai baka yi daman dan a gode maka ba. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Nauyi ne Allah ya ɗora maka a kanka da zaka sauke ka samu rabauta a gurin Allah, ko ta gode ko kar ta gode, Allah da ya fita zai gode. Wannan ma mun rushe shi. Sai shawarwari. Shawarwari da za mu faɗa shine na ɗaya ga maza, dole ka fahimci halin da matarka take ciki da iyalinka. Ka fahimci shekarunsu da yanayin da suke ciki da ɗabi'ar da suke ta rayuwa. ‘Ya'yanka sun fara zuwa sakandare, ya kamata ka san za akwai canjin ɗabi'a da canjin tunani. Yarinyar ka mace ta fara balaga, namiji ya fara balaga, yara ne ƙanana, sai ka kula da yadda za ka dinga shirya ma kwanciyarsu, zamansu da komai a gida, da kuma yadda yanayin damuwar. Yarinyarka tana private school, ka san ba a duka ba a komai, ya rage naka. Yarinyarka tana makarantar gwamnati, ta haɗu da yara kacar, wasu marasa tarbiyya, wasu kaza, ya dole hankalin mai yankan kaba ya koma garina.
Ya koma sosai.
Sannan na biyu daga cikin shawarwari da za mu ba wa maza shine kautar da kai akan wasu halayen. Dole sai ka kula da wasu halayen, ka raine su, ka ga ta ƙofar da za ka yi. Sai na Rasulullah aka kawo daga hadisi ingantacce, yakan gaya na Aisha ya ce na gane kina fushi lokaci kaza, ai da kika tashi sai kika rantse da Rabbul Ka'aba. To wata ran za ka kula da yanayin, za ka gano menene kai maganin ba tare da ka fallasar da abin da za ka tozarta ta ba. Sannan na uku, lura da changes. Akwai matar da zai ci wallahi ta gari ce matarsa, ba mu taɓa sa'insa ba. Wata ran kawai ya zo gida, kamar in ba da misali da kaina ka a ce na kama suna, ban samu ta ce min Abdulkadir ɗin ba, ta ce Audu. To kuma ita da take cewa baban wane, baban wane ko darling.
Tashin hankali.
To ai ba zan saurin mata hukunci ba, sai in ga to me ya kawo haka kuma?
To kuma gaskiya shi ne akwai dalili, akwai dalili.
Me a ƙarƙashin ƙasa, wane canjin aka samu? Duk da wani ya ce wai da ya aure ne, da fa bata tashin sa in yana bacci, wai da ƙafa ta tashe shi. Audu ta buga da ƙafa.
Tashi.
To sai ka kula wata ran canjin ne ya kawo, amma ba ɗabi'ar ta ba ne, sai ka kula.
Allah ya taimake shi ma da ta tashe shi.
Sannan dole a yi la'akari da rauninsu. Shekaru ko ilimi ko gogewa a rayuwa baya nuna wai mace ko iyalanka sun fita daga ababen tarbiyyarka, sai ka kula raunin yakan je. Sannan sai an kula da ruɗu da rayuwa take ciki. Yanzu mafiya yawan masu wayanda za su yi magana a saurara tunziri suke wa mata. In an muku kaza kar ku yadda, in an kaza kar ku yadda, ku ɗau mataki, ku tafi kotu, ku rama, ya fi yawa a kunnuwan mata. To ka kula da wannan. Sannan na ƙarshe da za mu ƙarƙare shawara dangane da mata. Mata, ku lura da yanayin canje-canje da ake ciki. Ba duka waɗannan abubuwan da muka faɗa ne hankalin maza yake kaiwa kai ba.
Da ke kaiwa gaskiya.
Ehen, to ku lura da wannan canje-canjen. Sannan na biyu, ki fahimci halin da mijinki yake ciki. Wata ran wallahi za ki je ki jefi mai neman kuka da kashin awaki.
Da kashin awaki.
Daman laifin ba naki ba ne, haushin kaza a huce shi a kan dami.
Ai shi kenan ya huce kan dami.
To kula wallahi wata da ta je mijin ya yi mata masifa, ta ce yau ce so kake in tanka ka kore ni.
Ka kore ni.
Eh, ya ce kebul kawai kake sha.
To a je a haka, eh mana.
Ashe bata san yana ji ba, yaran fa take gaya kebul.
Allah.
Wata yayi nisa kebul so yake in tanka ya zagen ya koran. To sannan
Ta gane ma ai, sai a tafi a haka.
tunano halin da za ki shiga bayan ba miji. Mafiya yawan abin da kuke ƙorafi, wata tace mijinta baya kula ta sai ai sati, sati biyu, ita kashe aure za a yi. Na ce in kin kashe alal aƙalli sai kin yi jini uku sannan ko za ki samu miji in ma kina da shi.
Sosai.
In za ki iya jure jini uku, me yasa kika kasa jure jini sati ɗaya?
Jini sati ɗaya.
Wanda sati ɗaya ana faɗa in matansa huɗu kwana biyu kin ga kwana 6 kenan.
Nan ko shari'a ta yarda da shi, to tunanin in na ɗau wannan matakin menene kuma zai faru? Sannan na kusa da ƙarshe, kallon ni'imomin kuma. Wannan gaba ɗaya tattaunawa da muka yi na tauye haƙƙi a kan 'yan gata muka yi, mata masu aure. A shirinmu na gaba za mu zo kuma marasa aure su ko ku ji yadda haƙƙinsu yake shan wahala.
Lallai kan 'yan gata.
Wannan akan 'yar gata ne.
Lallai kam. 'Yar gata mai aure.
Duk wulaƙancin da mijin ya miki da tauye haƙƙin ki, tuna kina fa da auren, kina da mijin. Shi yasa muke cewa matsala kauci ce a jikin bishiyar ni'ima.
Haka ne.
Ni'imar ce babba take matsala take iya binta. Kina zagin sa baya dawowa da wuri, kamar kina faɗa ne cewa ni fa ina da miji, ina da aure. Sannan kuma na ƙarshe, ke ma ki tuna kina da naki nauyin a kanki. Ki koyi lura da damuwarki. Ba kowane namiji ne zai iya damuwa da damuwarki ba. Wani ma wallahi bai damu da damuwarsa ba. Wata ta ce wallahi sai ta matsa mai yake sallah, kuma bai da imani, sai ya ba mu kuɗi bai kai ba. Na ce wanda ya tauye haƙƙin Allah.
To, balle naki. A balle naki sai haƙuri.
Na ce to za mu kuma ƙarƙarewa da karin maganar da muke yawan faɗa. Mata mu saurari wannan. Damuwarki damuwarki ce.
Kawai.
Kada ki damu sai damuwarki ta damu waninki.
Damu wani sosai.
Kowa da damuwar da take damunsa. Wallahi wani abokinmu ya ce da zan gaya matata halin da nake ciki, ina jin mutuwa za ta yi.
To.
Amma ita ya ce ta kawo min ƙorafi.
Mm.
Allah ya datar da mu.
To,